وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، a wannan dare na Lahadi, daren 19 ga watan Shawwal, watan 10, hijira 1445, wanda ya dace da daren 28 ga watan Afril, Nisan 2024. Allah Maɗaukakin Sarki cikin ikonsa da minnarsa ya ba mu damar haɗuwa wannan gari namu, Sabon Gidan Takai, ƙaramar hukumar Gassol, domin gabatar da wa'azi da aka saba yi duk irin wannan lokaci, wa'azin da aka sanya masa take na goron sallan azumi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu kamar yadda muka fara wannan wa'azi lafiya har zuwa yanzu muna dab da tashi. Allah ya sa a gama lafiya, a tashi lafiya, kowa da kowa ya koma gidansa saliman ghaniman. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Kuma baƙinmu da muke tare da su, wanda shi Alaramma Birnin Gwari yana cikinsu, wanda tawaga ce da suka sanya wani aiki muhimmi a gabansu. Kun san irin jarabawar da muke ciki yanzu a wannan ƙasa tamu ta maganar kidnapping. Kuma yawancin mutane da suka shahara ko suka fi fice cikin wannan musiba su ne 'yan uwanmu Fulani da suke cikin daji. Da dama dai haka abubuwan suke faruwa. Ba mu jima ba da fita wani bala'i, wato na Boko Haram, wanda mafi yawan masu jagorantar wannan musiba su ne Bare-bari. Wani abun sai ya faru kamar arashi, da yake Bare-bari abokan wasa ne na Fulani. Mun fita cikin wata babbar musiba ta Boko Haram wacce ta tayar mana da hankali. Ƙasar ta zamanto tana dab da ta gama ƙonewa gaba ɗaya, kowa ya rasa inda zai sa kansa, sarakuna sun gudu sun bar gidajensu, jami'an tsaro da dama an kore su, ɓangarori da dama sun fita ƙarƙashin mulkin Najeriya. Allah na kawo mana sanyin wancan musiba ta zamanto ta sassauta, sai kuma musibar da ake kira kidnapping ita kuma ta taso. Sannan kamar yadda muka ce, waɗanda suka fice wurin jagorancin wannan musiba su ne wasu gurɓatattu daga cikin ƙabilar Fulani, kamar yadda musibar Boko Haram wasu gurɓatattu cikin ƙabilar Bare-bari su suke jagoranta. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, kamar yadda musibar nan ta Boko Haram wacce take ɗauke da shubha ta addini, Allah ya kawo mana ƙarshenta, wanda a gurare da dama kusan ta fara zama tarihi. To muna roƙon Allah wannan ma musiba ta kidnapping ko abin da ake kira 'yan fashin daji, ita ma Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mana ƙarshenta. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Kuma dukkan irin waɗannan abubuwa tashin tashina da ke faruwa a ƙasashe daban-daban ko a yankuna daban-daban ko a garuruwa daban-daban, dukansu an haɗa su, akwai manyan darussa a cikinsu. Manyan darussan nan, darasin da ya fi ƙarfi shine na gwada wa mutane duk yadda suke gani sun kai sun kawo, A ƙarfin soja ko a ƙarfin karatu ko a ƙarfin dukiya. To ba su kushe ba dai, suna nan bayi na Allah Maɗaukakin Sarki, suna nan raunana a ƙarƙashin Allah Maɗaukakin Sarki. Saboda haka babban darasi, babbar hikima da take cikin wannan musiba ko musibu shine Allah ya gwada wa mutane shi ne fa Allah har kullum, kuma su ɗin nan bayinsa ne da gaskiyar lamari ba sa iya taɓuka komai, taɓukawa ta haƙiƙa mai tasiri, sai in ya ga dama. In bai ga dama ba, babu abin da mutane za su iya yi. Kuna ji kuna gani da yawanku da ilminku da dukiyarku da karatunku komi, wani abu kaɗan sai ya rikitar da su. Ɗan Boko Haram mafi yawancin su kashi 90 da wani abu ba ɗan boko ba ne. Ko ɗan bokon kaɗan wanda shubuhohi su ma suka ɗauke suka shiga cikin wannan ruɗani. Amma mafi yawancin su ba ma karatun zamani suka yi ba, ba wani cikakken karatun musulunci suke da shi ba, ba horon soja suka samu daga wurin sojoji ba, ba a Rasha suka yi course ba, ba a America suka yi course na soja ba, ba a Britain ba, a France. Haka sai su suka koya wa kansu da wasu shaidanu daga wasu ɓangarorin duniya nan da can ɗan kaɗan suka ɗan koya musu. Amma kuma suka zama su suka addabi general general da suka yi karatu a ƙasa, suke iya kera bindiga, suke iya yin kaza kaza. Haka wannan musiba ta kidnapping, yawanci Fulani ne wanda suke a daji, ba su da karatu kusan ko na wani iri ne. A daji su ka iya cewa kamar ma ba su san daɗin duniya sosai. Suna dabbobin su, su ne suna gadara da su, su ne dukiyar. Wani na bukatan wani abu zai kawo saniyarsa ko shanunsa ya sayar, an samu biyan buƙata, sai abincin da zai ci, sai ɗan sutura. Sutura ma an zo saya ba irin wanda mutane duk suke amfani da shi. Amma kuma gashi nan an kai lokacin da ana ji ana gani an zai da za a ce maka sashi kaza watakila Bello Turji ne ke riƙe da shi, a'a wane ne, Dogo na wane ne, wane ne, wane ne. Ba karatu suke da shi ba, ba komai. To wannan duka babban darasi sufa da za mu koya daga cikin wannan shine Allah Maɗaukakin Sarki shi yake sama da kowa. Kuma wannan haƙiƙi ne ga ma'anar lafazin zikiri da muke ambatawa lokaci zuwa lokaci, la haula wala quwwata illa billah. Babu wata dabara ta haƙiƙa ko wani ƙarfi na haƙiƙa sai dabarar Allah da ƙarfin Allah mai girma. Wannan shine gaskiyar lamari.
وهو القاهر فوق عباده، وهو القاهر فوق عباده ويرسل عليكم حفظة حتى إذا جاء أحدكم الموت توفته رسلنا وهم لا يفرطون. ثم ردوا إلى الله مولاهم الحق، ألا له الحكم وهو أسرع الحاسبين.
Mahallin shahid cikin waɗannan ayoyi shine wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi. Allah madaukakin sarki shine al-qahir, wato na saman komai da kowa. Shi yake sama da kowa, shi yake saman bayansa, shi yake sama da su a ilmi, shi yake sama da su a iko, shi yake sama da su a ƙarfi. Sai an kai lokacin da dole su sallama, su miƙa wuya, su yadda ko su furta da harshe ko dole su yadda cikin ƙwaƙwalensu. La haula lahum wala quwwata lahum illa billah.
Wannan shine babban darasi. To ya Allah, muna durƙusawa gabanka, muna tuba, muna kaskantar da kai, mun kasa, mun gaza. Ya Ubangijinmu, ka dawo mana da zaman lafiya cikin wannan ƙasa tamu Najeriya. Ka ba mu lafiya da zama lafiya. Dukkan musibun nan da suke damunmu na kidnapping ko wani abu mai kama da haka, Allah ka yaye mana abin, ka kuranye mana wannan lamarin, ka share mana dukkan waɗannan bala'i. Wayannan baƙi namu suna cikin tsarin da suka shiga ciki suka domin taimakawa, kuma komi dama yana da sababi. Muna fata da wannan faɗakuwa da aka yi ɓangarori da yawa ya zamanto shi ne sababin kawo mana ƙarshen wannan musiba, wanda zai zama waɗanda suka samu karkata ɗan tsiraru ne. Wa'annan Fulani namu da suke wannan ɓarna ɗan kaɗan ne cikin al'ummar Fulani. A mushkilar abu shi ne kamar da Hausa suke ta wake ɗaya shi ke ɓata mai, shi ke ɓata miya. Wake ɗaya. Idan kuna nan da yawa kun kai 1000, in ɗaya ya gurɓata daga cikin shi kenan. Da wanda bai san ku ba zai ɗauka dukan ku gurɓatattu ne. Wannan shi ne abin da ke faruwa. Domin musibar kidnapping nan, ai su kansu Fulanin su ne musibar ta fara samu. Lokacin da wannan lamari ya taso, ya taso ne daga Fulanin da suka yi ƙaura daga wani ɓangare na Katsina zuwa wani ɓangare na Zamfara. Kuma sun ƙaura ne zuwa inda ‘yan uwansu Fulani suke, mutanen Zamfara. Ana nan abubuwa suka yi ta faruwa, har aka shiga wa, wato su baƙi suna wa nagarin ɓarna, ‘yan gari. Daga nan abubuwa suka yi ta faɗaɗa. Tun ana kidnapping nan wasu ya su makiyaya a dazuzzuka. Aka koma ana sacewa juna shanu da sauransu, ko gurɓatattu suna sacewa masu dukiya shanunsu. Har kuma abu ya fara shafan ko ina da ina. Wannan shine gaskiyar lamari. Saboda haka musiba ce da zai shafi kowa da kowa. Kuma gaskiyar lamari, in ka ce ta fi cutar da ƙabilar Fulani, wannan gaskiya ne. Kuma Fulanin ba wai sai mazauna gida ba wanda suke ko masu sarauta ko ɗan kasuwa ko mutane ordinary masu harkokinsu. A'a, su Fulani makiyaya sun fi kowa wahala da waɗannan gurɓatattu cikinsu. Saboda haka muna fata wannan aiki da wannan ƴan uwa da suke yi na bi shiga daji, a je a tara su ƴan uwa Fulani, a musu wa'azi, a ja hankalinsu, a nuna musu wannan ɓarna duk za ta ci kowa da kowa. Kamar yadda abin nan Sheikh Abu Abbas, Sheikh Isa Ruga ya bayani, idan mutum mai munanan ayyuka ne, yana da wahala ma ya tsawon rai. Wannan gaskiya ne ai. Ku lura, da wahala a ce wani ya shahara cikakken ɗan fashi kenan na jihar kaza. Ku duba tun daga tarihin Anini, muna ɗan ƙanana. Ka san da mu muka ce magana fashi da makami abu ne da muke jin sa daga kudancin Najeriya. Kudancin Najeriya ma a yankin da ake ce masa Edo State yanzu, musamman a garin Benin. Wanda ya fi shahara a wancan lokacin ko a farko-farkon wannan musiba ana kiransa Anini. To Anini shekaru nawa rayuwa, shekaru nawa ya a duniya? Ba jima yayi ba. Ba ta yadda za a yi a ce ka ɗaukan ma kanka sana'ar dariya da kukan mutane, cutar da mutane, hana mutane bacci, ɓata wa ƙasarka suna, zubar da mutuncin ƙasarka, zubar da mutuncin al'ummarka, a ce kuma za ka yi wani tsawon kwana. Yana da wahala, yana da wahala. Saboda haka babu riba, babu riban Kidnapping ga masu kidnapping shine gaskiyar lamari. Babu riba, muna cewa maganar riba, ribar duniya muke magana, dama na lahira kan ba a maganar su ai. Kaka za ka yi ka fuskanci Allah, ka zo wa Allah kana matsayin mai kidnapping, sana'ar ka kenan, dama a ce za ka samu rahama, ina ko maganar rahama nan? Ai dama wannan da wahala. To ita duniyar ma kan yana da wahala a same ta yadda ake so. Saboda haka muna fata wannan aiki insha Allah ta'ala, tare da jajircewa na wanda suka sa a gaba suke yin sa, da kuma ba da goyon bayan kowa da kowa, hukumomi da na ƙasa da hukumomin sama da na tsakiya da ƙanana, addu'o'in mutane ko ta ina. Muna fata wannan musiba ta kidnapping, ta rashin zaman lafiya ta hanyar wannan kidnapping da ake kiran fashin daji da sauransu, mutane da ba su ji ba su gani ba, don an kashe wa wani mutum ɗaya ko mutum biyu, shi kuma ya shigo gari ko ya tsare hanya kan kashe mutane ko ya kama mutane da ba su ji ba su gani ba, abu ne ya zama to ba daɗi ko ta ina. Muna fata wannan aiki naku ya zama to sanadiyar wato kawo ƙarshen wannan musiba. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Kuma kamar yadda yanzu ka fito wannan kuwa, Allah ya sa ku gama kuwar ku, ci gaba da aikace aikacen ku duk kuna lafiyayyu, al'amuran tafiya da ya kamata, kuma wannan aiki naku yana ba da simararsa. ‘Yan uwa musulmi, mu al'ummar musulmi ne, Jukunawanmu da Hausawanmu da Fulaninmu da Ibonmu da dukkan ƙabilunmu da suke musulmi, sunansu musulmi, ko ba haka ba? In kana musulmi, kai musulmi ne ko ina. A wurin Allah musulmi Balarabe da musulmi Bahaushe da musulmi Bafulatani, musulmi Babarbare, Bayarbe, duka sunansu musulmi. Kuma duk za su dawo ƙarƙashin ayan nan, inna akramakum.
إن أكرمكم عند الله أتقاكم، إن الله عليم خبير.
Haka Allah ya ce, inna akramakum inda Allahi atqakum. Wanda ya fi ku kima a dai wurin Allah, kuma duk abin da yake a wurin Allah shine hakika. Wanda ya fi ku kima a wurin Allah kan shi ne atqakum. Wanda ya fi ku sanya kariya tsakaninsa da fushin Allah, tsakaninsa da sabon Allah. Kowanne ya fi ku takawa, kowanne ya fi ku tsoron Allah. Shi ne. Mu a matsayinmu na musulmi, ai Allah mana ni'ima ta wannan. Muna da littafi. Littafin nan da la ya'tihi al-batil.
لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، تنزيل من حكيم حميد.
Na wannan suna daga cikin fitattun siffofin Alƙur'ani da Allah maɗaukin sarki ya ba wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam domin ya kawo wa duniya saboda maslahar kuɓutar. La ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi. Abinda ba daidai ba ba zai taɓa shigo masa ba ta ko'ina, gaba gare shi ko baya gare shi ko gefensa ko ta ina ko ta sama ko ta ƙasa. Kuma wata saukarwa ce daga Allah Maɗaukakin sarki wanda yake goni kuma wanda yake masani. Muna da littafi, muna da Alƙur'ani, hukunce-hukunce ne, dokoki ne duka masu kama hankalin mahankalta. Kana karanta Alƙur'ani ka san cewa wannan ba maganar wasa ba ce, ka san magana ce ta Allah, kuma ka san aiki da dokokin da ke cikin Alƙur'ani ni'ima ce, alheri ne ga kowa, mazanmu da matanmu, manyanmu da ƙanananmu. Sannan muna da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, muna da kyakkyawan gado, muna da kyakkyawan koyi ga annabinmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ai zai zama to abin kunya gare mu, mu da Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam, Shine annabinmu. Maganganunsa ne suke cike a cikin littafin Sahihul Bukhari da Sahihul Muslim, Sunan Abi Dawud, Sunan Tirmidhi, Sunan Nasa'i, Sunan Ibn Majah, Musnad na Ahmad, Sahihu Ibn Khuzaimah, Sahihu Ibn Hibban, Mustadrak na Hakim, Musnad na Abu Ya'la, المعجم الكبير na Tabarani, المعجم الأوسط na Tabarani, المعجم الصغير na Tabarani, da siha, da sunan, da masanid, da ma'ajim. Maganganu ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam tsarkaka, masu daraja, masu kima. Mu da muke da wannan, muke da Alƙur'ani, Annabi ya gadar mana da Alƙur'ani, maganar Allah Ubangijinsa da ya isar mana. Wahayi na farko, lafazinsa da ma'anarsa, da kuma maganarsa mai daraja, wahayi ne ita ma wannan maganar tasa. Hadisai su ma wahayi ne, ma'anarsu wahayi ne, ko da lafazinsu ba wahayi ba. Ko da muka gaji wannan, ta ƙaƙa za a ce za a samu masu kidnapping cikin? Hakkilo nangata ka haala. Hakkilo nangata ka haala. Mu mun gaji gaskiya. En nani goonga daga annabiijo men, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salatu e hisnu e tabitana. Mun gaji gaskiya, mun gaji Alqur'ani, mun gaji sunna daga Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Zai zama abin kunya a ce mun wayi gari mu ne kidnappers. Annabi ya gadar mana da kidnapping? Bai gadar mana da kidnapping. Annabi ya gadar mana da sata? Bai gadar mana da sata. Annabi ya gadar mana da zina? Bai gadar mana da zina ba. Bai gadar mana da hasada ba. Annabi ya gadar mana da lazimtar gaskiya da so wa ɗan uwa abin da mutum yake so wa kansa. Annabi ya ce, "La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi." Gooto mon nuɗɗinta sey to o yiɗani bandiiko ɗum ko o yiɗani hoore maako. Ba yadda za ka yi kai imani, imani na gaskiya, cikakke ko sahihi, sai in ka so wa ɗan uwanka abin da kake so wa kanka. Wani ɗan kidnapping ne yake son wani ya kidnapping ɗinsa? Babu. Wani ɗan fashi da makami ne yake son wani shi ma ya masa fashi da makami, ya tare shi da bindigogi kan hanya, ya ƙwace masa dukiyarsa, ko ya same cikin dare cikin ɗakinsa da bindigogi, ya ci mutuncinsa, ya ƙwace masa dukiyarsa? Wa ake so a masa wannan? Hausa ma sun ce wanzami ba a son jarfa. Duk wani mugu ba ya son a masa wannan mugunta. Mazinaci ba ya son a yi zina da ƴarsa, ba ya son a yi zina da matarsa. Ɓarawo ba ya son a saci kayansa. Mu da muke da la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Mun gaji wannan daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sa'annan a ce za a samu kidnapping daga cikinmu, ina za mu sa kanmu? Ina muka gaji kidnapping? Ko da nan kusa-kusa, babban mai da'awa na kusa-kusa shekaru 200 da suka wuce a nan ƙasar shi ne Shehu Usman Ɗan Fodiyo. Ba ɓarawo ba ne. Bai gadar mana da sata ba ko kidnapping. Amma ya shahara daga gare shi umarni da kyakkyawan al'amari. Ai sau da dama ake hikaito mana maganar Shehu Usman Ɗan Fodiyo, ake cewa, yana cewa, "Jange ndemen nduren. Jange ndemen nduren." Wannan alheri. Ku kasance masu karatu, ku je ku yi karatu. Sannan ku yi noma, ku yi kiwo. Da haka ake samun zaman lafiya. Saboda haka mai kidnapping, ina ya gaji kidnapping? Daga Usman Ɗan Fodiyo? La. Daga Annabi? Ba haka ba ne nan. Saboda haka, ɗan uwa musulmi, wannan ƙasa tamu ce.
Babu ta yadda za a yi ƙasa ta shahara da rashin zama lafiya a ce tattalin arziki da zai ƙarfi, a ce rayuwa zai daɗi ciki, ta ba zai yiwu ba. Domin kowa zai ji tsoron ƙasar. Wanda yanzu baya cikin Najeriya, yana wajen Najeriya, zai ɗauka cewa Najeriya tamkar wuta ce ke cikin Najeriya bal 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 bal. Saboda haka ba zai zo ba sai ya zama to dole. Ba zai iya kawo dukiyarsa ba, zai iya kasuwanci har alkhairai su gamewa wato al'ummar ƙasar, a samu abubuwa su yi sauƙi. Saboda haka ku da kuke kidnapping, ku da kuke kashe-kashe, kuna kashe ƙasar ku. Kuma ba mu gaji ƙin ƙasa da kashe ƙasa daga wurin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Yana daga cikin halayen Annabi fitattu kasancewarsa mai son ƙasarsa, mai kishin ƙasarsa. Imamu Zahabi, ɗaya daga cikin manya-manyan maluman hadisi, maluman tarihi, ya rubuta cikin littafinsa na Siyaru A'lamin Nubala. Ya lissafa wasu abubuwa guda takwas ko guda tara da ya ce abubuwa ne da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yake so. Ya ce wa kana yuhibbu Aisha, wa yuhibbu abaha, wa yuhibbu Usama, wa yuhibbu sibtaihi, wa yuhibbu al-halwa wal asal, wa yuhibbu jabal Uhud, wa yuhibbu watana, wa yuhibbu al-ansar. Haka Imamu Zahabi ya ce, kuma duk abin da ya ambata ɗin nan kowanne ne akwai hadisi sahihi ko hadisai sahihai akan duk wata kalma da ya faɗa. Ya ce Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam kana yuhibbu Aisha. Annabi ya kasance yana son Nana Aisha matarsa. Wa yuhibbu abaha, ya kasance yana son mahaifin Nana Aisha, Abubakar kenan, babban abokinsa. Wa yuhibbu Usama, Annabi ya kasance yana son Usama ibn Zaid, ɗan ƴantaccen bawansa Zaid, kowa ya san yana son Usama. Lokacin da wannan Bakuraishiya al-Makhzumiyya Fatima ta bintul Aswad ta yi sata, hukuncin yanke hannu ya hau kanta, kuma ana ga ita babbar gida ne. Wasu da suka yi tunanin ta yiwu ko a samu wata fansa maimakon yanke hannu, sun ce to wa zai tinkari Annabi a ji ko za a iya ba da fansa. Ƙarshe suka ittifaki kan cewa ai ba wani wanda zai iya tinkarar Annabi da irin wannan magana sai Usama, Usama bin Zaid. Aka samu Usama, aka ce tinkari Annabi. Saurayi ne. Saboda haka ya tinkari Annabi da wannan magana, Annabi hankalinsa ya tashi. Nan take ya tashi ya huɗuba. Ya bayyana wa duniya cewa wannan ba daidai ba ne. Wannan shi ya halakar da al'ummai da suka gabata. Idan mai daraja ya laifi a hukunta shi, idan mara daraja a cikin al'umma ya yi laifi, mara gata, a hukunta shi, a tabbatar da doka a kansa. In kuma babba ko ɗan babban gida ko wani ɗan gata ya yi fushi, ya yi laifi, sai a kasa ɗabbaka hukunci a kansa. Wannan shi lalata al'ummai da suka gabata. Ya ce wallahi ina tabbatar muku, ko ɗiyata Fatima ta yi sata, sata tabbata kanta, sai na yanke mata hannu. Mahallin shahid, Usama ana kiransa hibbur Rasul, wani mutum da Annabi yake matuƙar ƙauna. Haka nan shi Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam wa yuhibbu al-halwa wal asal wa yuhibbu jabal Uhud, yana son dutsen Uhud. Hadisi ya inganta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Uhudun jabalun yuhibbuna wa nuhibbu. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son alhalwa wal asal, alawa, kayan zaki da mutane za su haɗa wannan da wannan su fidda kayan zaki da ake ce masa alewa ko dawa. Sannan yana son zaki na ciran wanda yake irin su zuma. Sannan sai ya ce wa yuhibbu watana, wannan shine mahallin shahid. Annabi yana son ƙasarsa. Hadisai da dama Da suka zo da cewa Annabi yana son ƙasarsa. In ka koma littattafan siyar na Annabi sallallahu alaihi wasallam, maluman siyar suna tabbatar da wannan cewa cikin sifofin Annabi fitattu akwai cewa shi mutum ne mai son ƙasarsa. Kai da yanzu ka zaɓa wa kanka ka rikita ƙasarka, wannan shi ne wani abin da ke daɗaɗa maka rai, ko wannan shi ka mai da shi sana'a gare ka, da shi za ka tara kuɗi, ko ka yi aure, ko ka gina gida ta hanyar hargitsa ƙasarka. Wurin wa ka gaji wannan? Annabi shi mai kishin ƙasa ne, mai son ƙasarsa. Ko kana da wani fiye da Annabi a matsayin abin koyinka, a matsayin wanda ya gadar maka da ɗabi'un da ya kamata ka riƙe yanzu? Gaskiya lamari ba mu da wani abu koma bayan da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Saboda haka mu ma muna kira ga waɗanda shaiɗan ya hura musu kunne cikin ɗan kaɗan na Fulanin nan a daji, ba dukansu, ɗan kaɗan ne, ɗan tsiraru ne wannan masu kawo da suka wannan fitina. Amma tunda ba za a iya mayyaze su ba da sauran mafiya yawan mutanen kirkin, kaga shi kenan sai a musu bugun kaɗan da wannan kuma ita ce musiba. Kamar maganar Boko Haram, ɗan bari bari ne, samari ɗan kaɗan, amma ƙarshe duk inda ka ga Babarbare da zanensa sai kai ƙoƙarin gudu a lokacin da ake maganar Boko Haram, sai kai tsammanin cewa yana tare da bom ko wani abu mai kama da wannan. Mushkilar musiba ce. To muna fata Allah shirye da su, su ji wa'azuzzukan waɗannan malamai da suka ɗaura ɗamarar shiga duk inda suke insha Allah, saboda son Allahnsu da son annabinsu da kuma son ƙasarsu ta gyaru, al'ummarsu ta ji daɗi, suka ɗaukan ma kansu wannan ɗawainiya. Allah maɗaukin sarki ya taimake su, ya sa a ci nasarar wannan aiki sosai. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya maratan ukura. Kuma shugabanninmu na ƙaramar, na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna na wannan ƙaramar hukuma da shugabannin ƙungiyar a wannan gari, duka muna muku fata alheri. Kun yi ƙoƙarin ku wurin tarban baki da sauransu, Allah ya saka muku da alheri. Kuma muna kowa fata alheri kamar yadda aka zo lafiya, kowa da kowa Allah ya komar da shi gidansa saliman ghaniman. Akwai tambaya? Me tambaya?
Tana cewa, wai menene hukuncin binne gawa idan dare ya yi nisa? Za a bari sai da
Na'am, wato shi asali idan Allah ya sa, wato Allah ya kawo ƙarshen rayuwar ɗaya daga cikin ‘yan uwa musulmi, to asali shine a gaggauta kai shi makabarta, kamar yadda hadisi ya inganta daga Sahih Bukhari da Sahih Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Asri'u bil janaza", ku gaggauta yin janaza, ku gaggauta aikin janaza, ku kai mamaci zuwa kabarinsa. Idan mutumin kirki ne, ku gaggaita kai shi kabarinsa inda zai tarar da alheri. Idan ko ba mutumin kirki ba ne dai, yanzu ya zama to shi ma ku gaggauta raba ku, wato raba shi da kafaɗunku ko raba shi da inda yake, a kai shi dai makwancinsa. Wannan shi ne asali. Sannan akwai lokuta kamar guda uku da ba za a yi haƙuri kar a binne mamata a wannan lokaci: lokacin da rana take kullowa, ko lokacin da rana take faɗuwa, ko lokacin da rana ta yi tsakiya ba ta karkata ba, a bari sai ta karkata. Wannan shi ne asali. Amma kuma akwai buƙatar a ɗan samu a jinkirta saboda wata maslaha, ko saboda ‘yan uwan mamacin za su zo, ko akwai wani wanda, ko akwai wani wasiya da yi, kuma tabbatar da wannan wasiya zai ɗan ba da jinkiri kafin a binne shi, to wannan duka babu laifi ko wani dalili na musamman. Amma dai asali shine idan mutum ya mutu a gaggauta yin jana'izarsa, a kai shi kabarinsa, a binne shi. Wannan shine abin da yake asalin shari'a. Alhamdulillah.
To, alhamdulillah, Fadila Dr. Ibrahim Jalo Muhammad, Allah.